أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro, a yi haƙuri, a kowane lokaci muna ƙoƙarin isar da saƙo ne, wanda insha Allahu muna so in ɗan isar da wani saƙo, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gurguje, ‘yan uwa masu albarka, a taƙaice an buɗe wata ƙofa da babu wanda ya isa ya rufe ta sai dai ta Allah a Dutsen Tanshi Majalis. An buɗe wata ƙofa da babu wanda ya isa ya rufe ta sai Allah a Dutsen Tanshi Majalis. Sakamakon bin shawarin waɗansu wanda bai cancanci a bi shawarinsu ba, da kuma zama da waɗanda bai cancanta a zauna da su ba. A ƙa'ida, idan abubuwa suka faru, ko na saɓani, ko na cin mutuncin juna, ko na cin mutuncin wani, dole, dole, wajibi dole sai an gano yadda matsala take gabanin a yi sasanci. To amma saboda son zuciyan wasu da kuma cin amana za mu kira shi ko yaya ne, masu sauraro za su fassara. A wannan maganan ban so in ci mutuncin kowa, kuma ban so in muzanta kowa, amma dai in dai aka ci gaba da tafiya, ko in ce a tafiyan da aka ɗauko a Dutsen Tanshi Majalis, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko bayan raina sai an faɗa, in ba dai Allah ba ne ya shigo lamarin. Muna fata kuma Allah ya shiga wannan lamarin. Amma kiyaye magana ta, na rantse da Allah, farraka tsakani da aka yi yanzu a Dutsen Tanshi Majalis sakamakon son zuciyar wasu da rashin adalci da aka yi, wallahi azim, idan wasu suka yi wasa sai malam ya tsaya da su a gaban Allah sakamakon cin amana ko rashin mutunta shi kansa wannan majalisin ko shi marigayi wannan mai majalisi ɗin. Abubuwa sun faru, amma wannan highlight ne, ma'ana sharan fage ne. Lokacin magana insha Allahu zai kuma za mu yi magana. Muna da makamai a hannunmu, mun yi shiru saboda ba ma so mu huda ma cikinmu wuƙa da kanmu mu huda, amma kamin wasu na waje su shigo su huda mana, to mu kuma insha Allahu in dai aka ci gaba tafiya a haka, in dai a haka da a ci gaba tafiya, in dai a haka da a ci gaba tafiya da cin kafan juna da munafuntan juna da rashin yin abu domin Allah a tsakani, na rantse da Allah ba wani mahalukin da ya isa yana in fito in faɗi duk abun da na sani akan wannan abubuwa da suke faruwa a Dutsen Tanshi Majalis. Ba daidai ba ne, kuma wallahi ba ma goyon baya, ba ma goyon baya. Ba mu ki kowa a cikin malaman nan ba, amma kuma akwai buƙatan a zauna a yi abun da ya dace. Idan wani ya laifi ma wani, a zauna a hukunta shi. Idan kuma ba a hukunta shi ba, a zauna a musu sulhu, saboda gujewa wata ƙofa da da a buɗe a zo a yi ta samun saɓani, a yi ta samun saɓani. Abinda wasu magabta suke jira kenan, abinda wasu kullum suke sukan mu da shi kenan. Amma yanzu kun buɗe wani ƙofan da rufe shi sai ta Allah, rufe shi sai ta Allah, saboda wasu jin shawarin wasu 'yan boko ko wani ɗan boko. Na rantse da Allah, wannan cin amana ne, ba daidai ba ne, kuma wallahi azim sauran saƙo yana biyowa baya. Wallahi ba wanda za mu bi shi ido rufe, kuma ba wanda da mu bi shi akan ɓata, ba wanda da mu masa biyayya akan ɓata, ba wanda da mu masa biyayya akan son zuciya. Wallahi azim muna da baki, muna da hankali, muna da ilimi daidai gwargwado, mun san kuma abin da muke yi. Ba abin da ba mu sani ba, ba abin da ba mu sani ba.
Ba abun da ba mu sani ba. Wannan shine gaskiyar magana. An buɗe kofan da ba wanda ya isa ya rufe ta Dutsen Tanshi. Wallahi sai dai Allah ya kawo ɗauki. Muna roƙon Allah ya kawo ɗauki. A zauna a yi gyara. A zauna a yi gyara. A zauna a yi gyara. Ku zauna ku yi gyara. Wallahi azim amana ne a kanku. Ina kira ga dattawan majalisun Dutsen Tanshi da duk wani mai faɗa, ku zauna ku yi gyara, ku toshe kofan da kuka buɗe. Na rantse da Allah, ku toshe kofan da kuka buɗe. In ba haka ba, wallahi azim abun da ya faru a baya sai wanda zai faru yanzu a gaba, wallahi sai ya fi shi muni. Ba a samun matsala ba a gyara matsalan ba a ce za a ci gaba tafiya, to tafiyan ba za ta taɓa tafiya yanda ake so ba. Tafiya ba za ta taɓa tafiya yanda ake so ba. Wannan kuma ka'ida ce. Idan aka samu barna a guri, sai an gyara barnan. Ba a tafiya da barna akan barna. Ba a tafiya da barna akan barna. Wannan shine a taƙaice, takaitaccen sako, amma bayanai, manyan bayanai wanda za su fahimta, wanda mutum duk yanda ya so da son zuciyarsa zai fahimta, za su biyo baya. Amma ba ma tare da abun da aka yi, ba ma tare. Kamar yadda na faɗa, ban ki kowa ba, ba mu ki kowa ba, amma a bar komai akan muhallinsa, a bar komai akan matsayinsa. Idan an ce da shugabanci a guri, dole sai an bi shugabanci. Shugabanci ba ƙarya ba ce. Shugabanci, duk wanda kuka yadda zai shugabance ku, ko yaro ɗan shekara 10 ne ko ɗan shekara 20, kuka ɗauki shugabanci kuka bashi, dole ku bi shugabancin. Amma ana taka haye, kowa na da ra'ayinsa, kowa na da wanda yake so, an farraka majalisin malam saboda son zuciya. Kuma idan aka tafi a haka, na rantse da Allah akwai waɗanda sai sun tsaya sun yi dutse hannun riga da Malam Idris, wallahi ranar gobe kiyama akan wannan amanan majalisin. Wannan shine saƙona a taƙaice. Me zagi yayi zagi. Dama ita gaskiya ko kalman gaskiya haka take da ɗaci. Ba mu yi magana ba, mun yi shiru, amma kuma yanzu an zo lokacin da za mu yi magana. An zo lokacin da za mu yi magana. Ba mu daga cikin masu karantarwa, amma muna daga cikin masu sa ido mu ga abubuwan da suke faruwa, ina aka yi daidai, ina aka kuskure, mu ba da shawari ta ƙasa. Allah shine shaida, mun ba da shawari ta ƙasa abun da ya fi ga abun da ya dace. Amma akwai abubuwa a ƙasa kuma mun gano yadda matsalan take. Amma Allah Ubangiji ya kai mu lokaci, komai da lokacinsa. Wannan magana na yi a lokacin, a right time da ya kamata na yi ne, amma akwai bayanai akan abun. Wannan tsokaci ne ko in ce sharan fage. Allah Ubangiji ya kai mu lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.